Watan Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, ko ya ce muku Zelensky shugaban 'yan comedy, wai shi ne yake gaya ma shugaban ƙasar America da Trump, yake gaya musu cewa fa duk da ya san shugaban ƙasar America bai nemi taimakon shi ba, ya ce amma shi zai iya buɗe Strait of Hormuz da kansa in dai an ba shi dama, zai iya buɗewa ba wanda ya nemi taimakonsa. Amma yana gaya ma duniya cewa a shirye yake da ya je ya buɗe Strait of Hormuz, saboda Ukraine tana da experience irin na yaƙe-yaƙen kan teku, wanda za ta iya cimma buɗe wannan Strait of Hormuz ɗin, za ta iya koran ƙasar Iran, ta ƙwace yankin Strait of Hormuz gabaki ɗaya a hannunta, wanda za ta mallaka ma ƙasashen duniya gaba ɗaya a ci gaba da wucewa, za ta fatattake ƙasar Iran a wannan Strait of Hormuz ɗin nan. Amma ban san wani tunani shugaban ƙasar Ukraine yake yi ba. Me yasa Zelensky yake yawan shishige muwa ƙasar Iran ne? Me yasa yake yawan shishige ma ƙasar Iran? Kwanaki ya ce a bashi contract ɗin kakkaɓo hare-haren ƙasar Iran idan zai faɗa cikin ƙasashen Larabawa, wanda kuma an riga an bashi wannan contract ɗin, an sa hannu, an bashi dama ya fara kakkaɓo wannan hare-haren. Yanzu ya ƙara dawowa Strait of Hormuz, ya ga uwar gidan shi ma America ta kasa buɗe wannan wajen. Wai sai shi ne ke cewa wai shi a bashi contract zai iya buɗe wannan wajen, zai iya koran ƙasan Iran a na wurin, ya ƙwace Strait of Hormuz a hannunsa, saboda sojojin Ukraine suna da wannan experience ɗin. Amma ku jama'a, me kuke gani akan wannan abun? Kuna gani Zelensky neman tsokanan ƙasan Iran yake? Kuna ganin Iran ta kama ƙasan Ukraine za ta sha kuwa? Idan Iran ta kama ƙasan Ukraine za ta sha kuwa? Ku sa mana ra'ayinku a comment section. Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, ya yi ihu yana neman taimakon duniya da a taimaka masa air defense assistant. Watakan lokacin da ya ga ƙasar Rasha ta kai wasu ƙazama hare-hare cikin ƙasar Ukraine, wanda Rasha ta kashe mutane kusan guda bakwai a lokaci ɗaya, a lokacin Zelensky ya ƙara firgita, ya ƙara ihu don neman taimako da a taimaka masa da air defense. Wanda ne Ukraine ta haɗe tana kuka cewa fa har-haren Rasha da take kai mata ta sama da drone drone, wanda kuma wannan drone drone ɗin na ƙasan Iran ne. Iran take kera wannan drone drone ɗin kuma take saida ma ƙasar Rasha. Wanda Rasha take amfani da drone drone ɗin nan wurin kai ƙazaman hare-hare a cikin ƙasar Ukraine, wanda kuma Ukraine idan ta ga ƙasashen Europe da suke taimaka mata da makamai da sojoji da wasu abubuwa da technology, yanzu fa sun karkata hankalinsu sun koma kan ƙasar Isra'ila, especially ƙasar America. Dama ita tafi bata wannan makamai, to ta koma kan ƙasar Isra'ila, wanda kuma dama can duk ƙasashen Europe ɗin na su karan kansu da ƙasar America suka dogara, wanda yanzu kuma gaba ɗaya uwar giginsa a wata America ta mai da hankalinta kan ƙasar Isra'ila, wanda a yanzu haka Ukraine tana nan tana ta shan faman wahala a hannun ƙasar Rasha. Ba ta da makamai, ba ta iya defense system. Rasha inda ta kai hari, inda ta yi target, a nan gurin yake sauka. Wanda ya daɗe yana kuka, an ƙi tausaya masa, an ƙi mai da hankali kansa. Wannan dalilin yasa ya fito yake taɓa batu cewa wai a bar shi, shi zai je buɗe Strait of Hormuz. Wanda ke kuka yake neman duniya ta taimaka masa da air defense, wai shi ne ke cewa a bar shi ya je buɗe Strait of Hormuz. Wai shi Ukraine ta san irin drone drone ɗin da rocket rocket ɗin da Iran take harba ma ƙasar America kuwa? Ta san irin bala'in rocket rocket ɗin da ƙasar Iran take harba harba kuwa, da Ukraine ke cewa za ta yi ta kare, wanda hare-haren ƙasar ta kasa karewa? To gashi ne yanzu yana kuka yana neman taimako da duniya su taimaka masa da air defense assistant. A taimaka masa da air defense assistant saboda yana cikin wani hali, yana buƙatar a taimaka masa da air defense dan bai da shi. Rasha kuma ƙara gurgazan shi take. Ku ba shi shawara a comment section dan Allah. Ƙasar Iran ta ce fa wannan zama da za a ƙara yi na biyu tsakanin ta da ita da ƙasar America na sulhu, ta ce fa kafin a fara wannan zaman dole za a yi compensating ɗinta da dala biliyan 270, kuɗaɗen da ta yi asara kenan a wannan yaƙi da aka yi kenan. Ta ce to kafin a fara wannan zama ɗin, kafin a fara magana, dole a compensating ɗinta akan wannan kuɗaɗen da ta yi asara a lokacin da ake wannan yaƙi. Inda kuma Benjamin Netanyahu ya fito ya ce kulliyomin Allah shugaban ƙasar America Donald Trump yana kiransa a waya domin ya report ɗin tattaunawa da aka yi tsakanin ƙasar America da ƙasar Iran. Watan sai shugaban ƙasar America ya kira shi ya bashi report akan yadda aka kaya kenan. Wanda ya zama to cewa kamar Benjamin Netanyahu ya tura shugaban ƙasar America, watan kamar shi ne ogan shi, watan shi ke bashi umarni yayi da kai yayi, da duk yanda aka tattauna sai ya gaya masa don ya ji amincewansa ko rashin amincewansa kafin a sama matsala tsakanin ƙasar Iran da ƙasar America, yanda Benjamin Netanyahu ya faɗa kenan. A inda kuma Prime Minister na ƙasar Ingila ya fito ya tabbatar da cewa fa ba za su taɓa goyon bayan ƙasar America akan toshe mashigar Hormuz da suka yi ba. Suka ce ba za su taɓa goyon bayan ta ba, kuma ba sa goyon bayan ta ko ba sa tare da ita akan wannan aiki da ta yi. Watan anan ma ya ƙara nuna rashin goyon bayansa Akan abin da ƙasar America ta yi kenan, wanda tun a kwanakin baya shugaban ƙasar America ya yayi da wa'annan mutanen domin su taya shi wurin buɗe mashigar ruwan Hormuz da ƙarfi, ko su taya shi yakan ƙasar Iran, amma suka ce babu ruwansu. Wanda yanzu shugaban ƙasar America ya ɗau matakin zuwa ya je ya kulle saboda abin ya shafi kowa duk duniya, amma kuma duk da haka mutanen suka ce ba su goyi bayan shi akan haka ba. Ina ake so ya sa kansa? Ku sa wani ra'ayinku a comment section.